Ba ranar faɗan na yi kaza, mun yi kaza, an yi kaza, an yi duk, an wuce wannan. Mutanen jihar Kano sun zama shaida, kuma a cikin jama'iyyar nan, a cikin gwamnati ta jihar Kano, ni ne kamar samomita. Ni ne in na fita kaga abu ya yi kyau, to jama'iyya ta yi kyau kenan ko gwamnati ta yi kyau. In kaga na fita abubuwa ba su yi kyau ba a cikin gari ko a wani gari ko ƙauye, to haka gwamnatin, haka kuma ita kanta fati. Alhamdulillahi, na ware ƙarshen lokacinmu na wannan gwamnati wajen ƙaddamar da ayyuka, wanda an yi abubuwa, an ƙaddamar da ayyuka iri-iri. Shugabanni manya-manya sun shigo ƙasar nan sun ƙaddamar da ayyuka a jihar Kano. Yau ɗin nan mun yi ayyuka aƙalla guda takwas manya. Wannan shine na tara. A ranar 28 ɗin nan ga wata, ana gobe za a miƙa mulki a wannan ƙasa. Wannan ayyukan nan na tabbata cikin yarda Allah, inda muna da wani watan, ko shakka babu 'yan kwangilanmu za su ci gaba da ayyuka, a kammala su, a ƙaddamar, da kuma wanda ma muka gama ɗin wanda ba a ƙaddamar ba, wanda muna sa ran in Allah ya yarda gwamnati mai shigowa za ta ci gaba da gamawa kuma za ta ci gaba da ƙaddamarwa. Wannan an samu nasara gagaruma a wannan gwamnati, kuma nasarar gwamnati ba nasarar gwamna ce ko ta kwamishinoni ko ta deputy gwamna ba, nasara ce ta jama'a gabaki ɗaya. Waɗansu hanyoyin da muka yi, ko shakka babu, da wuya gwamna ma ya taka wannan kwalta a wata ƙaramar hukumar, musamman yanzu da yake girma ya zo, an tashi daga wannan mataki an shiga mataki na ƙasa. Wannan kaga zai wahala waɗansu guraren a shige su domin ayyukan an yi su da yawa. Wata a musamman ayyuka wanda aka yi banda ma hanyoyin, wani asibitin gwamna ba zai shige shi ba, wani garment industry ɗin gwamna ba zai taɓa zuwa gurinta ba, wani microfinance ɗin da aka yi banki gwamna ba zai taɓa shigarsa ba, da sauran gurare, musamman kuma makarantu na firamare, na sakandare da ma na gaba da sakandare wanda muka yi su da yawa a wannan jiha. Saboda haka nasarar gwamnati nasarar al'umma ce. Saboda haka muna farin ciki, muna gode wa Allah da muka samu nasara, nasara kashi-kashi ta aiki. A da mun ɗauka cewar zomo yana wurin jama'a shekara ta 2011, in sun zaɓe mu, mu zo mu fitar da zoman. Allah ya taimake mu, taimaki jama'a jihar Kano, aka zaɓe mu kuma aka samu nasara. Wannan nasara ita ce ta sake haifar wata nasarar zaɓen shekara ta 2015, wanda muna alfahari da wannan zaɓe. Duka masoyanmu na gida da na waje suna farin ciki, suna murna, kuma musamman ma banda zaɓuɓɓuka da aka yi na kansiloli da muka samu 100% da ciyamomi da State Assembly da House of da Senate da gwamna da kuma shugaban ƙasa, musamman na shugaban ƙasar, wanda na tabbata ba dan ƙuri'ar Kano da ta je yadda ta je ba, da mai malfa sai ya yi runtu, ta sai ya ce shi bai yadda ba, a gari kaza bai yadda ba. Amma yanzu an ƙyale shi duk a gidansa da ya yi, wanda dama mun zaci zai yi, shi sa muka haɗa kanmu a nan, ya ga babu fita, daga ƙarshe ce ya yarda, ko mun gode masa da iya yarda, domin wannan za ta sa ya zauna lafiya kuma ƙasa ma ta zauna lafiya, gashi kuma tana zaune lafiya. Saboda haka wannan lokaci ne na gode wa jama'ar jihar Kano waɗanda suka nuna mana soyayya a wannan jiha. Wannan lokaci ne na gode wa dukkanin waɗanda muka yi aiki da su, musamman mataimakin gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, da kwamishinoni da masu ba gwamna shawara da sakataren gwamnati da head of service da dukkanin shugabanni wanda muke da su wanda suka taimaka, irin su special advisors, senior special assistant, special assistant da PAs. Dukkanin wannan mutane, mutane wanda suka yi aiki ba dare ba rana domin samun nasarar wannan gwamnati, da ma 'yan kwangilanmu wanda suka yi ta kaiwa da kawowa. Don mutum ka bashi aikin ma ya yi yadda ake so a kuɗin da ya dace, arziki ne. Wannan muna gode musu ƙwarai da gaske.
Ko muna fatan dukkanin waɗannan mutane da na lissafa da ma wanda ba mu lissafa ba, sarakuna ne, malamai ne, limamai ne, 'yan kasuwa, 'yan siyasa, ma'aikatan gwamnati, matasa maza da mata da dattawa. Muna fatan daga gobe in Allah ya yarda su ci gaba da ba gwamnatin da za ta shigo goyon baya da haɗin kai na yadda yake ita ma za ta yi nasara, domin nasarar ta nasarar mu ce gabaki ɗaya, nasarar jihar Kano ce. Muna fatan Allah ya mana jagora gabaki ɗaya.